Tumbi, teɓa, zuguda sun dame ku kuma kuna so ku rage su ku dawo kamar haka? To idan kuna so ku dawo kamar haka, ma'ana tumbin ya koma, teɓa ta koma, kuma zuguda babu, ku zo in gaya muku abin da za ku haɗa ku yi. Na farko, kamar yadda kuke gani, za ku tafi takal takal ku je ku ciro min ganyen mangwaro. Idan kuka ciro min ganyen mangwaro, inda so samu ne sabon toho, sai a wanke min shi, sai a ajiye min shi gefe guda. Daga nan gurin kuma sai a je sai a nemo min abarba. Abarba wannan dai abarba ta sha, sai aƙalla a samo min yanka ɗaya ko biyu ko zuwa uku, ko kuma aƙalla a samo yar madaidaiciya guda ɗaya, sai a ajiye min ita gefe guda. Ana haka sai a samo min jinja, ma'ana citta, ɗanyar citta. Kun san tafin abubuwa da flavor a jikinta da kuma magunguna a jikinta, ruwanta bai kai ga ya fita ba, ruwanta ne na kanta. Sai a kawo min ita shi ma a ajiye min ita. Bayan an riga an kawo su, in aka wanke ganyen mangwaro kamar yadda muka faɗi, ita wannan abarba sai a yanyanka min ita sala sala, a wanke ta dukanta, inda so samu ne haɓɓawanta ma a yanka gabaki ɗaya. Wannan citta ita ma sai a zo a gurza min ita, ko kuma a kirɓa min ita, ko kuma a haɗe su gabaki ɗaya da cittar da abarbar da ganyen mangwaro, a kirɓe su guri guda, sai a zuba min su cikin tukunya. Sai a kawo ruwa madaidaici, sai a zuba a ciki, sai a fara tafasawa ko kuma a tafasa. Idan an ga ya fara juyawa, sai a iya kawo min sunamaki. Sunamaki, idan har da akwai sunamaki, sai a kawo, sai a zuba min a cikin wannan haɗi. Idan ya tafarfasa, sai a sauke shi baki ɗaya, sai a tace shi. Yaya ake yin amfani da shi? Yadda ake yin amfani da shi shine kamar haka: ana ɗaukar ƙaramin kofi, afuwan, safe, rana, yamma, ana zuba zuma ana sha. Ƙaramin kofi, ƙaramin kofi ake sha safe, rana, yamma. Bi iznillahi ta'ala, cikin sati 2 za ku dawo kamar haka in Allah ya yarda, bi iznillahi ta'ala. Idan kuma kuna buƙatar ganin yadda ake yin shi a aikace, za ku iya tara bidiyo na gaba, insha Allah yana nan, zan nuna muku yadda ake yin shi a aikace bi iznillahi. Muna buƙatar, sannan kuma muna roƙon alfarma daga gare ku da ku je ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni a Darakana ina godiya.